Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Burin Zainab kashi na 8. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Khadija Maman Aisha ta ɗauki nauyin kawo muku. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Dan kuwa sai da ta wanke shi tas da aman nan. Ran Alhaji ya yi mugun ɓaci. Bai ji tausayin halin da take ciki ba, ya wanke ta da wani wawan mari. Kai, Alhaji ba shi da imani, Zainab ta faɗa a cikin zuciyarta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sosai marin ya shige Zainab, a zabure ta sauka daga kan gadon tana hawaye tare da kakarin amai. Babu tausayi Alhaji ya ce sai ta gyara masa ɗakinsa kuma sai ta wanke zanin gadon da ta ɓata. Wayyo Zainab baiwar Allah. Haka ta wanke zanin gadon ta canja masa wani, tana yi tana fitar da numfashi sama-sama don ta galabaita. Mugu Alhaji yana kallonta har ta gama. Ɗaki Zainab ta koma a wahalce ta kwana. Daga dare zuwa safe sosai ta canja kamanninta, Zainab ta faɗa ta yi fiyau da ita. Ga mugun zazzaɓi ga amai, babu mai taimaka mata sai Allah. Fatima wadda take tausayin Zainab sun tafi ranar hutu. Duk da halin da Zainab take ciki bai sanya mami ta tausaya mata ba. Sai da ta gama mata aiki sannan ta tafi ta kwanta. Dawowarsa kenan daga filin ƙwallo. Yau sun buga wasa mai zafi sosai. Allah ya ba su nasara, su ne suka ci wasa. Kuma Allah ya sa aiki ɗin ne ya ci musu wasan. Jesi ɗinsa ya cire yana ƙoƙarin kunce igiyar takalminsa. Sai ya ji wayarsa tana ƙara. Haka kawai ya ji gabansa yana faɗuwa, musamman yadda ya ga lambar Usman ce. Ɗauka ya tare da sallama, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Usman me same shi?" Shiru ya ratsa kafin aiki ya ci gaba da magana. "Zan shigo ko da gobe ne, domin ba mu da wasa cikin satin nan da kuma satin sama. Duk abin da ya dace ka yi kafin na zo, idan ma Kano ya dace a kai shi to don Allah ku je. Samun lafiyarsa ya fi min komai." Usman ya tabbatar masa zai yi duk yadda ya buƙata, daga haka suka yi sallama. Sam hankalin aiki bai kwanta ba da ciwon mahaifin nasa. Ya gode ma Allah ma da a cikin satin nan ba su da wasa har zai je ya dawo. Aiko washe gari tun misalin 11 jirgin su ya sauka a Abuja. Daga Abuja jirgi ya hau zuwa Kano. Usman ne da wasu daga cikin abokansa suka tare shi. Kai tsaye asibitin da aka kwantar da Malam Sa'idu suka yi wa tsinke. Mutane sai kallon aiki suke, cikin mutunci yake gaisawa da mutane har ya isa cikin ɗakin da aka kwantar da Malam Sa'idu da ke ɗaki na musamman aka kai shi. Sosai aiki ya tsorata da yanayin da ya ga mahaifinsa a ciki, ƙanƙame hannunsa ya yi yana faɗin, "Baba, haka ka koma? Tun yaushe baka da lafiya ba ku faɗa min ba?" Mahaifin nasa ya riƙe hannun aiki cikin wahalalliyar murya ya ce, "Ibrahim Khalil, kai ne? Allah na gode maka da baka kashe ni ba har sai da ya zo. Allah ya maka albarka Ibrahim, Ubangiji ya albarkaci rayuwarka. Ko yanzu na mutu na gode wa Allah domin na san za ka riƙe mahaifiyarka kuma za ka bata duk wani farin ciki da ya dace. Insha Allahu ba za ka mutu ba baba." Aike ya faɗi maganar yana mai kuka. Mahaifin Khalil na rungume a jikin Khalil ɗin. Ya buɗe baki zai yi magana amma ya kasa. Rungume yake da hannun Khalil ɗin har Allah ya amshi abinsa. Kuka sosai aiki ya yi. Ɗaukar gawar Malam Sa'idu suka yi suka koma Rano inda za a yi masa sutura. Suna isa ba jimawa aka yi masa sutura aka kai shi makwancinsa. Sai mu ce Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mutane na ta zoma aiki ta'aziyya da mahaifiyarsa har aka kwana 3 bai ga Zainab ta zo ba. A zuciyarsa yana mamakin dalilin da ya sanya Zainab bata zo ta yi masa gaisuwa ba. Sosai aiki ya cika da mamaki, yau dai ya kasa haƙuri suna zaune da Usman. Ya dubi Usman ɗin ya ce masa, "Wai kuwa tunda aka yi rasuwar nan, ban ga Zainab ba, ko gaisuwa bata zo ba, anya kuwa tana lafiya? Sai dai da babanta aka yi zaman makoki, mun kuma gaisa da shi. Amma bai faɗa min komai ba, sai dai ya ce min na yi haƙuri, ya yi min laifi. Amma ni ban kawo komai a raina ba, don na san ba wani mugun abu ya min ba. Tashi mu je don na duba lafiyarta na ga ya take ciki."
Tunda ya fara maganar hankalin Usman ya tashi, ransa ya yi matuƙar ɓaci sosai. Shiru ya bai iya ce masa komai ba, yana ta tunanin wace irin ƙarya zai zabga masa. Ya na ga ka yi shiru, ko ba ta da lafiya ne? Hankalina ya matuƙar tashi sosai tun ina can. Idan na ce ka kai mata waya sai ka riƙa yi min hanya-hanya. Don Allah Usman, ka gaya min gaskiya, in ba haka ba zan shiga wani hali. Ka yi haƙuri Usman, wallahi tun ranar baba ya ce a sanar maka, amma ina tsoron gaya maka domin kar a sake samun wata matsalar. Don Allah ka yafe mani. Zainab ta mutu ko? Ham, shi yasa kullum nake mafarkinta. Ayyo Allah sarki Zainab, ashe Allah ya amshi abarsa. Aiki ya ƙarasa maganar hawaye na zubowa daga idanuwansa. A'a, bata mutu ba, sai dai an aurar da ita. An aurar da ita ga ɗaya daga cikin Modibo family, wato zuri'ar su Alhaji kenan. Wani irin miƙewa aiki cikin wani tashin hankali, tashin hankalin da bai shirya zuwansa ba. Tashin hankalin da aiki ya shiga bai kai na lokacin da mahaifinsa ya rasu ba. Wasu hawaye ne masu zafi suke fita daga idanun aiki. Bakinsa har yana rawa ya ce, Zee ta yi aure, amma Zee ta ci amanata. Har za ta iya auren wani ba ni ba? Karka zargi Zee, ka yi mata uzuri domin ba laifinta ba ne. Zee umarnin mahaifinta kawai ta bi. Kai shaida ne, na san ka fi kowa sanin abin da Zainab za ta iya aikatawa. Zai ce burina Usman, ka sani, burina shine in auri Zainab. Ba zan taɓa iya zama a garin nan ba in matuƙar ban aure Zainab ba. Yau za mu bar garin nan. Yau za ku bar garin nan? Ban gane maganar taka ba, me kake faɗa ne? Yau zan ɗauke mahaifiyata mu bar garin Rano. Ba zan taɓa iya zama a garin Rano ba in dai har ban auri burina ba. Na rasa mahaifina kuma na rasa Zainab. Sam ba zan iya jurewa ba. Duk yadda Usman ya so ya fahimtar da aiki, sam ya ƙi fahimtarsa. Usman ya yi iya bakin ƙoƙarinsa amma sam aiki ya ƙi sauraronsa. Haka ya shiga gida kamar mahaukaci. Da ƙyar ummansa da taimakon Malam Ali mahaifin Zainab suka shawo kansa, suka lalashe shi, da ƙyar ya shiru ya saurare su. Sai dai duk da haka bayan an yi masa bayani ya fahimta. Ya ce da mahaifiyarsa ta shirya za su bar garin kwanan nan, za su koma Kano da zama. Mahaifiyar tasa ta yarda kuma ta amince, ta kuma sanya albarka domin ita ma zaman garin Ranan ya ishe ta, ya fita daga kanta tunda mijinta ya rasu. Dama mafi yawan 'yan uwanta a cikin garin Kano suke. Hankalin Malam Ali ba ƙaramin tashi ba da ya ji za su bar garin Rano su dawo Kano. Babu yanda Malam Ali ya iya in bayan haƙuri. Kwanan aiki 10 ya koma cikin baƙin ciki sakamakon rashin mahaifinsa da kuma rashin Zee burinsa. Kawo ya zuwa yanzu Zainab ta tabbatar da cewa ciki ne gare ta, domin kuwa yau tana kimanin wata 4 kenan bata ga al'adarta ba. Babu wanda zai iya fahimtar cewa Zainab tana da yaron ciki domin kullum cikin hijabi take. Shi kansa uban tafiyar bai san da yaron cikin ba, duk da cewa kullum cikin addabar ta yake. Ita kuwa ta dage wajen toshe duk wata hanya da za ta bari su gane cewa tana da ciki. Don Zainab tana son cikinta, ba ta buƙatar abin da zai taɓa shi. Ta kuma tabbatar da cewa idan har mami ta sani, to tabbas akwai matsala. A fili ta furta, babban burina na haifi abin da ke ciki na lafiya. Ko Fatima ba ta san da shi ba duk da irin shakuwar da ke tsakaninsu. Hankalinta kwance take harkarta. Tsira mata ido mami ta yi kamar mai son fahimtar wani abu da ke tattare da ita. Take gabanta ya faɗi tana addu'ar Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne. Har Zainab ta gama, mami ta ƙwalla mata kira cikin ɗaga murya. Zainab ta amsa ta ƙaraso gurin da mami take jiki a sanyaye. Ta durƙusa ƙasa kanta a sunkuye. Mami take tambayar ta, yaushe rabanki da ki ga al'adarki? Ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai suka ji sallamar Alhaji. Washe baki mami ta yi tare da amsawa. Mami ta dube shi tare da tambayarsa, babban mutum, lafiya na ga ka dawo yanzu? Ya dube ta tare da faɗin, lafiya lau mami na, wasu takardu ne na manta na dawo ɗauka. Oh, ai da har na tsorata da dawowarka, amma tun da lafiya ai shi kenan. Ke, lafiya kika tsare mu da ido? Mami ta yi maganar cikin tsawa.
Babu komai, shine amsar da Zainab ta baiwa Mami. To tashi ki ba mu waje. Tashi Zainab ta yi ta je ta ci gaba da aikinta. Bayan tashin Zainab, Alhaji ya dubi Mami. Mami, yi wa yarinyar can magana ta same ni a ɓangare na, yana maganar yana tashi tsaye. A firgice Mami ta ce, me za ta yi babana? Ya ce, abu kawai za ta ɗauko min don ita na bawa ajiyarsa. To ka dai a hankali don na lura yarinyar can shaiɗaniya ce, tana iya ribatar ka har ka soma kulata. Allah ya kiyaye Mami, me za ta ribace ni da shi? A ɗan zafafe Alhaji ya yi maganar. Allah ya huci zuciyar manya. Mami ta yi maganar cikin sigar rarrashi. Alhaji yana wucewa Mami ta ƙulla wa Zainab kira. Cikin sauri ta je ta durƙusa tare da faɗin, gani Mami. Harara Mami ta watsa mata sannan ta ce da ita, ki je Alhaji na kiranki. Zainab tana jin Mami ta ce Alhaji na kiranta, a zuciyarta ta ce jarababbe. Na riga na san jarabarsa ce ta motso masa ya dawo. To kawai ta ce wa Mami sannan ta miƙe ta nufi ɓangaren nasa. Tana zuwa ba ta same shi a falo ba, ta ce a ranta, ab. Ai dama na san abin da ya dawo da shi kenan. Ai dama na san jaraba ce kuma ba zan bi shi ba yau sai dai ya biyo ni. Tana kaiwa ƙarshen maganar tana shiga bedroom ɗinta. Kan gado ta faɗa tana faɗin wash domin ta gaji sosai. Alhaji wanda ke ɗaki duk ya ƙosa Zainab ta zo, amma ya ji shiru duk da cewa ya ji motsin shigowarta. A fusace fita falo ya tarar da shi wayan babu kowa sai ƙaran TV. Kai tsaye nufi bedroom ɗinta, tursiyayi yana zuwa ya tsaya sakamakon ganinta da ya akan gado kwance ta mimmiƙe. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.